Don haka 'yan uwa musulmi, zancen wani ya ƙara hutawa, wannan ba za mu yi haƙuri da shi ba. Wani ya ƙara hutawa, wannan abin da ya sama Allah ya ruha asiri dan ya yi magana da wani yare wanda ba kowa ke jin shi ba a cikin Nijar. Amma inda ya yarda wannan zancen nashi ya watsu da yaren da mutane suke ji, ina kyautata tsammanin da yanzu wato ya kwana 3 a cikin kabarin shi. Amma saboda haka muna kira ga hukumomi su su ɗauki mataki. Dama abin da ya fi dacewa shine hukuma ta ɗauki mataki, ta yi mashi hukuncin da ya dace. Kuma alhamdulillah, bayan bincike ma an samu labarin maƙalƙashiya ce. Wato ko da ɗan ƙasa ne, to ba cikin ƙasar yake ba, ƙetare yake zama, turo shi ne aka yi don ya tada rikici. Saboda haka mu al'ummar musulmi ya kamata mu zama masu hankali. A halin da muke ciki yanzu, so ake da tsiya sai an tada bala'i a cikin ƙasar nan ta ko'ina. To an ga kenan ta haka da haka da haka duka ba yayi, ta a zo a yakata akwai wahala. To yanzu ake so a hito ta inda za a tunzura musulmi. Saboda duk musulmin da aka ce an wulaƙanta annabi, sai zuciyar shi ta tashi, sai ya ji ran shi ya ɓaci, sai ya ji komi ma za a yi a yi. Don haka so ne ake sai an sanya rudani a cikin wannan ƙasai tamu. Da gangan ne aka aiko shi, domin bayan an yi bincike an gano su biyu ne suka zo daga tsallake suka shigo cikin ƙasai, kuma sai suka ce tare da ƙungiyar bokayen nan suke, kuma ko gobe aka taɓa bokaye su ma sai sun taɓa annabi. Don haka 'yan uwa musulmi, abin da muke kira ga jagororinmu masu albarka shine su ɗauki mataki, su kame waɗannan mutanen, su masu hukuncin da ya dace da su. Idan 'yan ƙetare ne, a ƙara ƙetarawa da su ƙetare bayan an masu hukunci. Sannan kuma in 'yan ƙasa ne wanda suke zama ƙetare, a masu hukuncin ƙwace takardun zama 'yan ƙasa. Domin wannan ƙasai tamu ta Nijar mai albarka, wadda Allah yake kama mu cikin al'amuranmu, wadda muke wato musulmi, wato ƙasar musulmi ma ce. Duk wanda kaga ba musulmi baƙo ne, zuwa ne yayi, ko kuma akwai dalilin da ya kai shi. To ya kamata a ce wato annabi yana da matsayin da za a yi tsaye tsayin daka a ɗauki mataki akan duk wanda ya taɓa shi. Da haka muna fatan shugabanninmu za su aikata haka, kuma muna fatan za su ɗauki mataki, su huddo dokoki masu tsauri, masu tsanani ga duk mutumin da zai ƙara cewa tak akan annabinmu. Allah ta'ala ya kama mu cikin al'amuran baki ɗaya. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki ya ƙara tsare ƙasar mu daga duk wata fitina da rikici da tashin hankali. Duk abin da zai zama matsala ko illa, Allah ta'ala ya kautar mu da shi. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin kasuwancin 'yan kasuwanmu da aikin ma'aikatanmu. Allah ta'ala ya kwararo alkhairori da albarkoki a cikin wannan ƙasar tamu ta Nijar. Wala hawla wala quwwata illa billah.